أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته ولمن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم يا أمسلم. Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama mai jin ƙai ya sake dawowa da mu wannan rana da wannan lokaci da wannan wuri mai albarka. Kuma wata hikima ta gudanarwar Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarar da mu shekara ta hijira ta 1042. Yau muna kuma sabuwar hijira wato ta 1443. Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙonka ayyukan da ka ba mu iko muka gudanar na alkhairi a waccan shekara, Allah subhanahu wa ta'ala ka karɓa mana. Allah sa zama guzurin aljanna ne gare mu. Magabata kuma Allah ka gafarta musu a matsayinsu na musulmi. To jama'a, mun sake dawowa a ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wurin wannan wuri mai albarka. Kuma muna cikin Ali Imrana. Tafiya ta yi tafiya, inda muka kwana aya ta 83, za mu tashi aya ta 84. Afa gaira dinillah, nan ne ko? To kuma kamar yadda muka saba, karantawa ce ke zuwa farko, daga nan fassara gwargwadon fahimta ta biyo baya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Afa ghayra dinillahi yabghuna wa lahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karaha wa ilayhi yurja'un. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلم يقبل منه وهو في الآخرة لمن الخاسرين. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار لن يقبل من أحد ملء الأرض ذهبا ولو ابتدوا به.
أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين. To jama'a, mu kalli ayoyin nan yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗin magana mai kaushi, ma'ana cewa musuluncin nan dai shine addini. Duk yadda ka kuskura aka raba ka da shi, kayi hasara, kamar yadda dama abin da sura take karantawa kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ce afa gaira dinillah, yanzu wani addinin Allah ya baguna suke nema su mutane, ay ya ɗalibuna dinan gaira dinillah, suna neman wani addini da za su bautar da kansu, su wahalar da kansu, su banna Allah mai sauƙi. Mai sauƙi ka wahalar da kanka ga wani, ka banna Allah wanda ya fi komai sauƙi. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ba a sa muku ƙaramar wahala a addinin ba sai dai cikin nishaɗi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ba a kallafa mu mutum addinin ba sai abinda wus'aha nishaɗin shi ya tabbata a ciki, shine wus'aha, abinda ba zai taɓa wahalar da kai ba. Manzo Allah ya ce wannan addini yusran mai sauƙi ne, in ma ka tsananta shi wato sai ka tsananta ma kanka, sai yarin jaye ka. To amma waninsa kake neman ku bautar ma kanku, bautar da kanku a banza, a wahalce, har kuma ana hana mutanen kirki su zo su bi abu mai sauƙi a wahalar da su. Domin duk abin da kake bautawa ka bar Allah a ƙarƙashin musulunci, to wahalar da kai yake. Shi wannan abun wahalar da kai yake, kana wahalar da kanka, yana wahalar da kai. To ga amsa mai ƙarfi a wajen Allah. To in ma kun ƙi, in ma kuna ganin ba za ku yi ba, walahu aslama man fis samawati wal ard, duk wanda ke sama da ƙasa na halitta sun miƙa wuya a hannunsa dole, ɗau'an bisa ga biyayya kamar musulmi na ƙwarai, karhan bisa ga tilas kamar kafirai da munafukan addinin. Duka duk wata halitta tana bauta ma Allah, babu mai yi ma Allah karan tsaye sai mutum da aljani, kuma su ne mafi kankanta halitta a cikin halittar tasa, amma su kaɗai ne suke kangare ma Allah, kuma suna wahalar da kansu ne. Me ya da'a shine ka yi shi ƙarƙashin addinin musulunci a baka lada. Dole dai ka ci abin shi, don an halicce ka dan ka ci, kuma bauta ne. A ƙarƙashin musulunci ɗa'a ce mai lada kuma aljanna ce. Don haka Allah subhanahu wata'ala yake yaban bayin musulmi na ƙwarai, ya ce alladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqtaru wa kana baina zalika qawama. In za su ci da iyalansu, in za su sa tufafi, in za su yi gida, in za su yi mota, in za su yi duk wani abu na amfanin kansu, lam yusrifu ba ɓanna a ciki a wuce dogona da iri, wa lam yaqtaru ba sa na matsolanci, kana da shi ka maƙe. Wa kana baina zalika qawama. Allah ya ce daidai su musulmi tsakiya suke rayuwa, hatta abincinka bisa ga da'a ne, iyalanka bisa ga da'a ne, tafiyarka bisa ga da'a ce, domin tafiyar ma an koya maka, an ce wala tamshi fil ardi marha innaka lan taqraqal arda wa lan tablugh al jibala tula. Tafiya ma kai musulmi mai lada ce. Kalmominka wannan da kake hira masu lada ne, don an ce kakka ɗaga sautinka da ƙarfi kamar na jaki, kar kuma ka yi shi ƙasa-ƙasa ba a ji ka ba. Ba abin da za ka yi bisa ga musulunci face yana da lada ɗa'a. To ko ma ka ce ba za ka yi shi a cikin musuluncin ba dai, dole dai ka rayu haka, don dole ka sa tufafin, an yi ka kuma ka sa, dole ka ci abinci, an yi ka ka sa, dole ka nemi wurin da za ka laɓe ka yi kanka gida, an yi ka kuma dole haka za ka yi. Kana musulmi, ka yi gida, ka kwana ciki, lada. Iyalanka suna can, kai kana nan, lada. Duk abin da kake lada. Shi ko mai karhan tilas, Don yadda ya tsara duniyar dole ka bi, dole ka yadda wata 12 ne, in ko ka canza shi so 12,000 dai zai baka, ba yadda za ka yi. Saboda haka ya zama karhan. To kuma duk gama zaman duniya duk a ƙare, wa ilaihi yurja'una, gare shi za a mai da kowa da komai. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Babu wani abu face na ma Allah tasbihi, sai dai ku ‘yan adam ba ku fahimtar yadda tasbihin yake. Haƙuri gare shi, yana haƙuri da ku, halimun ne, yana haƙuri da ku ne, ya san ku. Kuma gafuran dama kuma ya gafarta muku, ya san kun fi kowa laifi, domin ko shaiɗanu aljanu ba su hi ɗan adam saɓa ma Allah ba a yanzu. Ba su fi shi ba. Domin ɗan adam shaiɗan ɗin zai zo ya ɓatar da kai, in ya gama ɓatar da kai sai inni akhafu Allah rabbul alamin. Shi ko ɗan adam ya ce ni ne ma Allah ɗin. Saboda haka gare shi za ku koma ko ba daɗe ko ba jima. Allah ya makansa alƙawali, duk daren da ya sha numfashi a halittarsa sai ya kai shi ƙasa. Zai akwai ran da zai sa a busa ƙaho ya firgita kowa. Wannan busa ta firgitawa ce kawai ta a ɗauki dukiyarka gabanka a narke ta baka mutu ba, gabanka za a fara yi. Na ɗan adam na wannan lokaci. Bayan an gama ya ɗauki shekaru cikin wahalar duniya, a sake busa ya mutu. Shine wani fi kafsiru fafa zai amman fis samawati wa man fil ard. Daga nan fa wani fi kafsiru fasa iqa man fis samawati wal ard, sai su tuba. Fa summa nufika fi ukhra, na uku kuma fa izahum qiyamun yanzuruna. Sai ai na uku kowa ya tashi, sannan ai to kowa ya zo kuma ya tinkari hisabi, kuma ba mai cewa zai ji. Kuma Allah ya riga ya shela, ya ce idan ɗan adam akwai inda zai je ya ɓoye, ya ba shi dama. Ya ma ashadal jinni wal insu in istatatum an tanfazu min aqdaris samawati wal ardi fanfazu. Idan akwai inda za ku je ku haɗa kai ku yi min tawaye ku laɓe ku ce ba zan iya mai da ku ba, ya ce ku je. Ya san ba za ta yi ba. Ya ce la tanfuzuna illa bi sultan, ba inda kuka je wace mulki na ne wurin, ba inda za ka face nawa ne. To tun da haka yake, mi da ba za ka bauta mu shi kadai ba. Ka ce kana bautar mala'ika, mala'ikan tsoron shi yake. Ka ne kana bautar ɗan adam, ɗan adam ɗin bai wuce yadda kake ba, bai wuce yadda kake ba. Idanunka na rauni, nashi na rauni, ƙafa na rauni, tashi na rauni. Zai ji yunwa, za ka ji yunwa. Zai ji tsoron mutuwa ta zo, kai ma za ka ji tsoro. Ba zai hana ka mutu ba, kuma ba zai yadda ya je kabari tare da kai ba. Saboda ka to wanda za ka koma gare shi, wa ilaihi yurja'una ko turja'una, to ƙara ka shirya da shi. Shi yasa na ce muku ayoyin Allah ya faɗi magana masu kaushi. Shi yasa aka koya mana in mun ga abin da ya ta mana da hankali yana neman rayuwarmu, mu ce me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, saboda mu samu natsuwa a matsayinmu na musulmi. Saboda mi? Saboda mu muna bauta ma Allah ne ɗau'an, bisa ga biyayya. Saboda haka mun san abin da duk ya zo mana bisa ga ɗa'a za mu bi shi. Sannan ya ce to ƙul, faɗi ya Rasulullahi, amanna billah, ka faɗi mu zama wakilai mu duka mu musulmi mun yadda da wannan Allah ɗin da zai za mu koma wurinsa, mun yadda. Wa ma unzila alaina, mun yadda da abin da aka saukar a kanmu na Alƙur'ani. Nan na umarni ne, akwai irin shi a Baƙara: qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbad wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihi la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Wannan nan an faɗe shi ne saboda can Yahudawa sun ce kunu hudan aw nasara ta hatadu. Qul bal millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Qulu amanna. Can an ba mu umarni ne don mu ba su haushi.
Mu nuna musu ba ma bin irin waɗannan sakarci nasu. Nan fa an faɗa mana don da kaushin magana, kar ku yi wata wata ku kuskura ku bi wani, komi wayan shi zai sa ku ne ku bauta masa karhan, ku je lahira ba lada. Kar ku yadda, ku yadda ku ce kun yi amanna da Allah, kuma sai aka yi amfani da ala don a nuna maka na wajabci da abin da aka saukar a kan mu za mu yi aiki da shi. Kuma mun yadda da abin da aka ba Ibrahima da Isma'ila da Ishaqa da Yaquba da ma jikokinsu asbab dukansu. Wa ma utiya Musa wa Isa, da abin da aka ba Musa na Attaura da Isa na Injila da annabawa dukkan mun yadda min rabbihim. Kuma la nufarriqu baina ahadin minhum, mu ba ma rabawa, ba ma zama nasara mu kambama annabi ya wuce gona da iri na matsayinsa na bawa. Ba ma zama kamar Yahudu mu wulaƙanta annabi bayan yana wahalar da mu. A'a, mu ummatan ne wasaɗa. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasaɗa. Ummatan ne madaidaita ne mu. Allah ɗin shi muke bauta, mu yi ma annabawa ɗa'a, mu yi musu biyayya, mu yi biyayya da abin da suka aiko, da suna nan da ba su nan, za mu riƙe littafin da kyau kamar yadda yanzu aka riƙe Ƙur'anin da kyau. Wa nahnu lahu muslimuna, mu ga Allah mun musulunta, tunda dai ya ce walillahi aslama man fi samawati ɗau'an wa karhan, to mun faɗi a nan bisa ga biyayya. Shine wa nahnu lahu muslimuna. Mu yanzu akan musulunci za mu rayu. Duk wanda ya rayu a ƙarƙashin musulunci, to duk abin da yake yi lada ne. Akasin hukuma haka na laifi, karkar zunuban ake. Akasi na laifi, karkar zunuban ake. Amma duk abin da yake yi lada ne. Gidansa da ya gina don ya zauna ya sallah ya azumi ya yi wa lada ne. Da iyali ya reni 'ya'ya ya tarbiyya ya gama ya bar duniyar lada ne. Ya bar duniyar ma a raba musu gado lada ne. In sun yi aikin lada sadaka jariya ne. In sun yi aikin alhaki ba za a kai masa ba. A ba za a kai masa ba. Wa an laysa lil insani nan illa ma sa'a. Wancan nan zai tsaya. Saboda mi? Saboda ya miƙa wuya yana biyayya ga Allah. Shi yasa na ce muku Allah yana magana mai kaushi a nan. Don haka ya ce wa man yabtaghi ghayral islami dinan, duk wanda ya nemi wani musulunci shine addinin da za a biya shi lada lahira. Duk wanda ya yi wani musulunci ya ce da shi za a biya shi lada lahira, ya yi sadaka ba a ƙarƙashin musulunci ba, ya ce a ba shi lada lahira, wannan ba ta ɗa'a ba ce. Ya yi aure a ƙarƙashin wani addini ba na musulunci ba, ya ce za a ba shi lada lahira, yana ruɗin kansa ne. Ya ci da iyali a ce wai a biya shi, ya yi sadaka, ya taimaka, ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya taimaki al'umma, amma ba yana ƙarƙashin musulunci ba, falam yuqbala minhu, Allah ba zai karɓa masa ba. Inna dina inda Allahil islam, a can farko farko addinin da Allah ya yarda da shi zai ba da sakamakon ladan rayuwa a kansa shine musulunci. Shine musulunci. Wa man yabtagi ghayra islam dinan falam yuqbal minhu. Duk wanda ya ce zai rayu ba ƙarƙashin musulunci ba, to a lahira Allah ba zai karɓan masa ba. Ko da ya zo da mil'ul ardi zahaban, cikon ƙasa na zinare, yana fansa da shi, ba za a karɓar da shi ba. A duniyar ko da ya ciyar da cikin zinare, cikin duniyan nan na zinare, ya gina asibitota, ya gina makarantu, ya gina wajen, ya taimaki al'umma, ya musu komai, ya yi kirki, ya yi kirki, amma ba ƙarƙashin musulunci ba, falam yuqbala minhu. Tunda ba za a karɓa ba, wa huwa fil akhirati min al khasirina, kuma a lahira yana cin hasararru. Da ya ce ba za a je lahira ba, in banda batan basira na bil adam. Shi Allah na kiran ka ka bi shi direct, kai kuma kana bin doguwar hanya mai kaya, ka ce wata can za ka je ka bi shi. Mai wahala, mai wahala.
Ai wai ka ce wani ne ɗan adam shi ne za ka bi don ya kai ka ga Allah, wai ko har ma ya cece ka. To ai kai kana rage ma Allah power ne baka sani. Iyaka wulakanci kenan. Domin mi powersa na cewa wa huwa aqrabu ilayka min hablil waridi ya tashi, ya fi kusa daga ya fiye da zuciya, abin nan jijiyar wuyarka, ka kashe wannan, ka kashe wannan. Duk wanda ya ce ka girmama sai da umarninsa. In ka girmama wanda ya ce ka girmama, ba umarnin wannan ba ne, umarnin Allah ne. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah, li yuta'a bi iznillah. Ba mu taɓa aiko manzo ba face a yi ma wannan biyayya manzon, amma da izinin Allah. Ashe shi wannan biyayyar bauta ce. Man ata'a rasula faqad ata'a Allah. Wanda ya yi ma manzo da'a to ya yi ma Allah. Ashe yi masa da'ar a bauta ce, amma tawa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abu in dai za ka kira shi bauta ta kowace siga, to ba ta cancanci wata halitta ba kowace iri ce. In dai za ka kira bauta, to ba zai yi cancanci wata halitta ba, kuma ba zai bi ta wajen wata halitta sai ya bi ta nan, ya bi ta nan, ya bi ta nan ya kai mishi ba. A'a, direct ne. Ilaihi yas'adu kalmu tayyib wal amalu salih yarfa'a. Kalma wadda za ka yi ta addini direct take zuwa, domin shi ne Allahn da ya kai yana tare da kai har cikin zuciya, ya fi ya hulul bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilaihi tuhsharuna. Tunaninka ma ya shiga tsakaninka da tunanin zuciyarka, sai tunanin ya nemi izininsa, ya bauta masa kafin ya zo zuciyarka. Wallahi, wallahi haka yake. Tunaninka sai ya nemi izinin Allah, kuma shi tunanin da kake gani kana yi a zuciyarka yanzu bauta ce yake, kuma halitta ce aka hore ma ita, ta zo maka a matsayin ruhi ka ji ta. To ya hulul baina mar'i wa qalbi, ya shiga tsakanin ciki. Don haka ya ce a lahira komi ibada ya yi hasara. Kaifa ya hadillahu qawm, ina ai ba yadda za a yi Allah ya shiryar da mutanen da kafaru sun kafirce ba da imanihim, ba sun imani da annabawa kafin manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma sun san a littafansu an yi bishara da zuwan annabi sallallahu alaihi wasallama. To ya za a yi su shiryu? Nan wani sanarwa ce Allah ke mana, ba yadda za a yi Yahudu su shiryu yan kaɗan. Alladhi unzila alladhina amanu wajhan nahar wa kafaru akhiruhu la'allahum yarji'una. Shi suke ta yi. Su za su kago bodanism, ku je can ku bi. Su za su kago ba addinin, ku je can ku bi. A sa a falsafa a ce a rayuwa ga yadda take. Su za su kago bautar gunki, su za su kago bautar gargajiya, su za duk don ku ɓace, duk ku tafi. Su suna nan da ilimin su su ta wace mu. Kuma duk suna yi ne don a yi faɗa da musulunci. Don haka tun ba tun manzon Allah na da rai suka ce ma larabawan Ƙurayshawa, addinin da kuke bi ya fi wanda Muhammadu ya zo da shi. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bijibti wat tagut wa yaquluna lil ladhina kafaru haula'i ahada min alladhina amanu sabila. Dan dai su da gangan suke. Da Laraba suka tambaye suka ce, shin wai mu addinin nan da muke gargajiya da wanda Muhammadu ya zo da shi wanne ya ce? A ku yi zaman naku, kowa da nashi, kawai ya ban nashi. Mu ma da kuke gani na iyayenmu muke bi, shi yasa ban bi naku ba, ku ma ku bi nawa na iyayenku. Aka matsa musu suka ce a ko rabi su ma anzalallahu ala basharin min shay'in. Suka ce ba amma taba sauko da kowa ba, da gangan fa, duk da gangan. Wa shahidu anna rasul haq, duk da gangan suke. Kuma haka za su ci gaba, su ne abokan shaiɗan Iblis na aljani. Shi yasa ko ga da Bakara da Allah ya gama maganar shaidani da su ya fara. In ka je Bakara da aka gama maganar Iblis cikin aljanu, sai aka zo aka ce ya bani Isra'ila, domin su ne hatsarin rayuwa har duniya ta tashi. Saboda gangan suke. Ko yaushe sai Allah ya ce wa antum ta'lamun wa antum tashhadun. Khalidina fiha, za su dawoma cikin la'ana da wuta.
La yukhaffafu anhum al'azabu, Allah bai sassafta musu azaba, wala hum yunzaruna, ba za a dan jinkirta musu na minti su ji daɗi, na minti kaɗan su ji daɗi ba. Ulaika jaza'ahum, wa'annan sakamakon su, anna alaihim la'anatullah, akwai la'anar Allah a kansu, wal mala'ikati, akwai la'anar mala'iku a kansu, wan nasu ajma'in, da mutane gabaki ɗaya. Ha mutane gabaki ɗaya fa, ko wanda ba addinin su ba bai ƙauna su. Duk wanda kaga yana bin su tilas ne, tilas ne. Duk wanda kaga yana tare da su ba yadda zai yi ne a duniyan ma kakaf. Babu wani mai addinin da ba zai la'ance su ba, babu. Kuma sun san haka, kuma da iliminsu, kuma wannan bai dame su ba. Saboda haka duk gaba ɗaya sun yadda a zauna haka. To menene la'anta? Shine Allah ya hana ma fahimtar gaskiya. Idan Allah ya kurmantar da mutum ya hana shi, sai ya hana shi gane gaskiya. Shi yasa aka ce lu'inal ladina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dauda wa Isa bani Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna alal munkari fa'alu labisa ma kanu ya'malun. Allah ce Allah ya la'anci kafirai daga cikin bani Isra'ila akan harshen Annabi Dauda da Isa da Maryam, saboda asau kullun cikin sabo suke, kullun ƙetare iyaka suke, kullun fa ba sa hana mugun aiki sai dai su sa a yi shi. Don haka tir da aikin da suke yi. Haka Allah ya ce khalidina fiha, za su dawwama cikin la'ana da wuta. La yukaffafu anhumul azabu, ba a sassafta musu azaba, wala hum yunzaruna, kuma ba jinkiri. Kullama aradu an yakhruju fiha minha uidu fiha, da duk suka nemi su fito sai a sake mai da su can ma, sai a ce aksa'u fiha wala tukallimun, ku je can cikin tsakiyar ta, can can dallakinta, kan sake jin magana kowa, kan sake jin magana kowa. Haka za a yi musu. Illa lazina tabu, sai wanda suka tuba suka dawo musulunci. Domin me? Duk yadda kake faɗi yadda ƙur'anin yake, wasu sun zo sun gane gaskiya sun bi. Don haka Allah yake cewa laisu sawa min ahlil kitabu ummatun qa'imatun ana al-laili yataluna kitabal ana al-laili wa hum yasjuduna. Ba duk ɗaya suke ba, akwai wasu sun musulunta suna na filfilin dare da farillai. Wa ma yaf'alu min khairin falan yakfuruhu, duk abin da suka yi zan ba su lada, ba za a musu ba. To ba don haka za a samu wanda ya tuba, duk laifinka ka tuba a nan duniya, to Allah zai karɓa. Duk yadda Allah ya faɗa ya faɗa faɗa saboda tausayi irin na mahalicci da halitta, sai ya zo ya sassafta. Ina ita wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yazunun wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'af lahu al-azab yawm al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana. Sai ce illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana. Sai wanda ya tuba ya aikata aikin ƙwarai, to Allah zai mai da mugun aikin su kyakkyawa. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Duk mutumin da ya tuba ya aikata aikin ƙwarai, yayi tabbatattar tuba, yayi taubatar nasuha. To shine aka ce illal ladzina tabu min ba'd zalika, sun tuba haka, wa aslahu, suka gyara, to fa inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Innal ladzina kafaru, wanda suka kafirce mai Isa ba'da imanihim, bayan imaninsu da Musa, sun mazdadu kufran, suka ƙara kafirci da manzo sallallahu alaihi wasallama, su ne Yahudin, lan tuqbala tawbatuhum, ba a karɓar tubarsu, ma'ana ba su musulunta, ba a bari su musulunci, domin sai Allah na son ka yake barin ka cikin musulunci ka mutu ciki. Sun mazdadu lam tuqbala tawbatuhum ulaika humul dalun, wa'annan su ne batattu. To ina jin lokaci ya ko? To na kama an nuna mini. Innal ladhina kafaru, Amma waɗanda suka kafurta, wa matu wahum kuffarun, suka mutu suna kafirci. Duk yadda kai kafirci, duk yadda kai kafirci, inda za a ce kamin minti ɗaya baka ga mala'ikan mutuwa ba, mutum ya musulunta zai shiga aljanna. Bai aiki ba, bai aiki ba. Allah subhanahu wa ta'ala ce innama tawbatu allazina ya'maluna sayyi'ati summa yatubuna min qarib ulaika yatubu Allahu alaihim. Summa yatubuna min qarib, malaman tafsiri suka ce abin da ake ni da qaribu a nan shine tun bai kai gargara ba, qabala mu'ayanatil malakul maut, kafin su haɗa ido da mala'ikan mutuwa. In dai ka tuba kafin ku haɗa ido da shi ka gan shi a canza ma, shikenan za a karɓa, za a karɓa. Amma in ka gan shi a la bushira, la bushira yau mai izinin mujrimina, da ka gan shi to ba wani ba albishir, komi ya yanki, an gama da wannan. Amma in baka gan shi ba za a karɓa. Saboda haka, amma in mutum ya mutu yana kafiri, shine walau tara izil mujrimuna, da za a nuna maka masu laifi mai karatu lokacin ɗaukar rai na kisura usihim, kansu ya kakkafe, ido ya kakkafe, inda rabbihim, suna cewa rabbana abasarna wasmi'na farja'na na'mal salihan inna mu'minuna muqinun. Allah ka sawo da mu, ka ba mana basira, ka fahimtar da mu, yau mun yadda. To amma sai Allah ya ce walau shi ina la'ataina kulla nafsin hudaha, inda mun ga dama kowa muna sa ya shiryu mu kai shi aljanna. Inda mun ga dama muna shiryar da kowa ya shiga aljanna. Wannan aljanna ba wani abu ne wajen Allah fa. Halittar Allah ya ba duk halitta aljanna, duk gida kamar duniya, duk halitta da kaga yayi yana da wurin, kuma ba tare da shi ya mace ba. Wallahi ba tare da ya mace ba hankali. Awalam yanzuru fi malakutis samawati wal ard, mutane su kalli yadda Allah ke mallaka yake juya sammai bakwai da ƙasa. Wa ana asa an yakuna qad taqarraba ajaluhum, su ba su gane ba mutane ajalinsu yayi kusa. To in ka riga ka tafi, mutum yana matacce, to sai fa azaba. Kuma shekara nawa? Shekara nawa za a baka? Duka duka ɗan adam, duka duka bil adam dai, bil adam dai tun daga zamanin manzon Allah har duniya ta naɗe sallallahu alaihi wasallam. Tun daga wannan lokaci jin daɗin bil adam yana yi ne cikin shekara 40 ya gama. 40. 20 na farko ana gina shi ne ya zama mutum. Wannan ginin da ake masa ana gina shi ne don ya tinkari wahala. Saboda haka 20 ta biyu shi ne zai gina kansa da kansa. 20 ta uku zai wahala, zai ginu ne don wani. Kuma da ya shiga 20 ta uku ya fi son abin da ya haifa fi ga kansa, mace ne shi ko namiji. To ashe to ina jin daɗin? Kuma sannan duk abin da za a yi ma iyaka a ninka maka a baka 70 sau biyu, ka yi shekara 140 ko 150 shikenan. Kuma in ka kai haka to gefe guda kake da tsum kamar tsumma. Ulaika lahum azabun alim, wannan suna da abawa mai radadi. Ma lahum min nasirin, ba su taimako, ba wanda zai taimake su ya raba su da azaba. To bayan jama'a an shawo kanmu, an faɗa mana mu zaɓi musulunci, to ba haka ake musuluncin da baka ba. Bayan an ce mu bi Allah, to ba da baka ake bi ba. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Ba za ku taɓa dacewa da aikin kirkin da Allah zai yabe ku bai kai ku aljanna ya ɗaukaka ku ba, sai kun ciyar da abin da kuke so. Me kowa ke so? Kuɗi, dukiya, kuɗi shine kowa ke so. To sai ka rintsa ido an yi aikin addinin da su, sai ka rintsa ido ka gina al'umma da su. Ku duba, in an zo za a iya tarihi a faɗi can na baya sun ba da dukiya, mu ta ɗaga kai muna Amma mu namu muna nan muna ta jin daɗi wanda ya wuce gona da iri. Wallahi muna wanda ya wuce gona da iri. Me muka yi? Ba mu ba duk da mu yau mu ba mu da haɗaɗɗiyar makarantar da ta haɗa kanmu, ba mu da haɗaɗɗiyar asibitin da za ta haɗa kanmu, ba mu da haɗaɗɗiyar wani ma siyasar zamantakewa da za ta haɗa kanmu. Sai dai mai ta tunga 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 tunga, shikenan. To ciyarwar sai kaga to ina za ka yi, ta ina za ka yi? Amma so ake a samu wani abu haɗaɗɗen da ya haɗa al'umma, sai Allah ya shiga ciki. Wannan aya ai shahararra ce, shahararra ce. Akwai Abi Talha, mijin Ummu Sulaimu. Ita ta yi sanadin, mata ce zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, ta yi sanadin musuluntarsa. Ita ta yi masa sanadin musulunta. Yana son ta, ta ce a sadaki na musuluntarka. Ya musulunta, kuma gonarsa, an tarihi ya nuna gonarsa ita ce mafi daɗin dabino, mafi daɗin iska, mafi daɗin wurin zama. Manzo sallallahu alaihi yakan shiga cikinta ma ya huta. Amma ana saukar da wannan aya, Bukhari ya faɗi wa'annan, malaman hadisi sun faɗi wannan, ana saukar da lan tanalu birra hatta tunfiqu ma tuhibbuna. Sannan ya zo ya ce ya Rasulullahi, to na ji abin da aka faɗa ɗazu ko jiya, na ba da wannan gona tawa gaba ɗaya, barhi ko bayar ha ko bare ha, duk gata nan dai, gona ce sananniya ga duk malamai sun santa a tarihi. Ya ce bayan manzo Allah yayyaba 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 har sau uku, ya ce to ka je ka raba ma makusantanka, saboda aiki da ayan nan da ta ce wa ati za qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabili wala tabazzir tabazira. Ku ba makusanta haƙƙinsu, uwa ɗaya uba ɗaya shine zulqurba, uwa ɗaya uba ɗaya uba ɗaya uwa ɗaya da danginsu gaba ɗaya. To ku ba su, ka ba su haƙƙinsu. In dukiyar ta yalwata, waz miskin wala tubazir tabazira, kar ku je ku ta zubar da kuɗi ba kan gado, ga inda za ku samu ladar su lahira. Amma aya a can Allah ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, duk yan uwan shedan ne masu albazaranci. Ka je ka faɗaɗa rayuwa ga naka cikin wahala, ba a yadda ba. To hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun ciyar abin da kuke so na dukiyarku. Ku diba, ku diba, akwai sura har aka ƙare ta ba a maganar ka yi sallah aka faɗi aljanna, amma su cewa kawai innama nud'imukum liwajhi la nuridu minkum jaza'an wala shakura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fa waqahum Allahu sharra zalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura wa jazahum bima sabaru. Na ciyarwa, don ciyarwa sai kai haƙuri. Wanda ka fi ciyarwan ma to shine zai yi zagin ka in baka yi hattara ba. To wani abu sai ce to wani abu muke amfana da shi in ba dan azumi ya zo ya dan yan mana wani abinci ba. Iyakanmu da shi kenan sai zakkan nan. Shi ne bai gode mu wannan ba kuma sai ka ce dole ne kuma. To sai ka yi haƙuri da kuma irin waɗannan. Haka al'amuran suke. Ko kuma ka ga ina magana yana ci gaba, a to tun da ka dogara yana ɗayan ma abin da yake yan ma, ai shi yasa yake mana haka. Ba haka ba ne. In aka ba mutum dukiya an karrama shi, Allah ya karrama shi, don dukiyar karramawa ce a matsayinka na musulmi. Bai kamata kowa ya baka haushi ba, bai kamata kowa ya baka haushi ba. Kana cikin wata darajar da ka wuce haushi. Shi yasa lokacin da wanda ya fi kusa da Sayyidina Abubakar Musdahu, da shi aka haɗa kai aka yi ma 'yar Abubakar ƙazahi. Abin ya ba shi haushi na matsayinsa na ɗan adam, ya ce ba zan ƙara cewa ba, sai ce a'a, wala ya tala ulul fadl minkum wasata an yi uta ulul qurba wal yatama wal masakin ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Kayi kawai ka zauna da al'umma don neman gafara. Babu wanda ake gafarta ma da sauri kamar mai ciyarwa, ko da mai azumi ne, ko bai kai wanda ke ciyarwa da sauri ba. An fi gafarta ma mai ciyarwa domin zai ciyar da mai azumin, zai ciyar da marashi, zai sa wani ya yi sallah cikin natsuwa. To amma kuma sai ya zama yana wahala.
Haka akwai sura banda wannan, ƙasar suratul Hadid. Suratul Hadid, Allah ya faɗi siffarsa, ya taɓaɗi siffarsa, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim, ya alama ma di ya gama, ya ce wa anfiqu, dan ya nuna muku shi ke sakayya, ya faɗi fawar da ke ciki, sai ce to ku ciyar. Mimma ja'alakum mustakhlifina fi, ku ciyar. Aka ƙara surar duk magana ciyarwa ne. Kuma ƙarshe ya mana gargaɗi mai ƙarfi, ya mana gargaɗi, ya ce ilamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakharun bainakum wa takatharun fil amwal wal aulad, kamasalil gaisa ajabal kuffara nabatuhu thumma yahiju fatara musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati azabun shadidun wa magafiratun min Allah. Ga mai ciyarwa shine nan, shine nan. Kuma tanfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alimun. Duk abin da kuka ciyar ko menene, Allah subhanahu na sane da shi, ko kaɗan ko wane, niyyar dai ake kallo. To Allah shi ba mu ikon ciyarwa.